Danganta daga maudu'in da muka zakulo. To, shirin na yau na musamman ne domin a maimakon muhawara za mu yi tattaunawar musamman da shugaban jam'iyyar MPN Kishin Ƙasa, shugaban ƙawancen Front Patriotique, mamba a gungun jam'iyyun adawa na CAP 2021. Tare da Alhaji Ibrahim Yakuba za mu dubi yanayin da ake ciki a yau a fannin siyasar Nijar, sha'anin gudanar da mulkin ƙasa da tsare-tsaren zaɓen gama gari na 2020 da 2021. Idan lokaci ya ba mu dama, za mu taɓo halin da ake ciki a wasu ƙasashen yammacin Afirka renon Faransa, wato Mali, Guinea Conakry da Cote d'Ivoire, inda yanzu haka ake fama da dambarwar siyasa. President, barka da zuwa.
Barka ka dai, kuma ina godiya da kuka gayyace ni wajen wannan émission taku ta labari.
To, mu ma muna godiya da ka amsa goron gayyata a cikin wannan shiri. Kamar yadda na bayyana, za mu zanta akan batutuwa da dama wanda suka shafi sha'anin siyasa, kuma za mu fara ne da shin waya a yau kai kake kallon yadda al'amuran mulki ke gudana da shekaru wajen 9 ko kusan 10 bayan da shugaba Issoufou Mahamadou ya ɗare akan karagar mulki?
Ina so in ce kama yawancin lokaci in mu 'yan adawa muka yi magana bisa kan halin ƙasa, mutane suna dibi kama dande yana cikin adawan ne. To, ina so in gayi kama halin da Nijar take ciki yau. Kowa ɗan Nijar na birni da na ƙauye ya san shi. Kuma abin da zan ce na farko shine babu ƙasa. Kamar ka san ita ƙasa ita ce kenan in baka lahiya ka je gidan likita a baka magani. Lokacin da baka da hali kana cikin matsala, to akwai wani tsari da al'umma suke in suna tare da akwai wanda zai taimaka. Ita ƙasa ita ce in kana gidanka kwance kana iya kyautata zaton ka ce za ka kwanta lahiya ka tashi lahiya. A yau ƙasar Nijar bai yiwuwa. Ko birni ne ko ƙauye ne, tashin hankali, kashe-kashen mutanen da ake, harin da ake kai mutane ba iyaka. Yanayin da za ka tabbata babu ƙasa bancin wannan tashin hankali, yanzu yawancin karkarar Nijar, ko jiha Dogon Dutse ko jiha Kurfai Santir ko kuma wajen Tillabéri ko kuma wasu garuruwa da dama, 'yan ta'adda ne suke zuwa tsakar rana su zo su anshi lanho su je su dawo yadda suke so, su yi abin da suke so. Jiya nan garin Sukukuta, nan tsakanin Dogon Dutse da Kurfai, mutane suka zo da moton su huɗu, suka zo gidan mai gari, har aka ba su kujera suka zamna, suka je a kawo lanho, in ba haka nan ba za su ma mutane ta'adi. Wanga abu da ka ji na gai cikin wannan gari, cikin garuruwa da yawa yanzu shine doka. 'Yan ta'adda sun ci ƙarhinmu, sun ci ƙarhin gwamnatinmu, har sun kai suna iya kawo doka cikin kawo su aza jangali bisa kan al'ummarmu.
Ba zamani ba ne ya zo da wannan kamar yadda gwamnatin ta saba faɗa?
A'a, kasawa ce. In zamani ne kenan duk ƙasashen duniya suna iya samun matsala da irin wannan. To amma ai ka gani ƙasashen da suka kasa tsare kansu su ne suke samun wannan matsala. Shi ɗan adam dama tun da aka yi shi akwai na kirki, akwai wanda yake shirya fitina, wanda yake dibin cikin sace-sace ma zai rayu. To tsarin milki ne ke hana mugu ya je ya yi mugunta. Tsarin milki ne ke sa mai so ya kawo fitina a tare shi ya kasa fitina. Amma mu na wannan ƙasa ta mu zancen tsaro babu shi. Nan shugaban ƙasa ya zo bakin majalisa ya ɗauki drapeau ga hannu ya ce Nijar za ta zama kabarin Boko Haram. Amma in ka gani yawancin kabarin da ake ƙilga namu ne, na sozamu ne ko na 'yan ƙasashe, 'yan ƙasanmu ne farar hula. Kenan ina so in ce kama akwai shi jagoranci da alamu ake mishi shari'a. Kaga dai in ka diba makarantar Nijar ta lalace. Duk wanda ya ce maka makarantar Nijar tana da kyau, to bai gai gaskiya ba, kuma shi da kanshi bai ma kanshi adalci ba. Wanda ya ce gidan likitan mu akwai wani magani ko akwai kyaukyawan tarbo ko akwai kayan aiki, ya san ba gaskiya ba ne. Kuma ɗan Nijar wanda ke cikin Nijar da wanda ke ƙauye ya san babu tsaro. Yannan kuma ai ba a jima ba, UEMOA ta yi wani ƙididdigarta inda aka ce kashi 75 cikin 100 'yan Nijar cikin talauci suke. Kenan ka gani kana ɗauka wajen 'yan Nijar miliyan 16 ko 17 ba su da maganin dala 100 kowace rana. To kaga talauci ya yi ƙamari, ba makaranta, Ba likita, babu kwanciyar hankali, kasuwanci an lalata shi. Yannan kuma aka zo gwamnatin ga ta haddasa cin hanci wanda ba mu taɓa gani ba cikin tarihin Nijar. Kana gani kwanakin baya ai tare da ku mun ba ku jawabi, mun yi declaration, mun yi kira ma a yi zanga-zanga cikin kwanciyar hankali don mu ce yanda aka ma dukiyar ƙasar Nijar ta'adi ba abin da ya kamata a yarda da shi ba ne. Hatta na ji wani ministan su ya ce wanda suka sace kuɗi na ministan la defense kamata ya sanyo su cikin jirgi a sako su haɗu. Ba a sa kowa cikin jirgi aka sauko ba, amma wanda suka ce an shibka ta'adi, an sace kuɗi, su ne aka kama yau aka kai gidan kaso kusan wata 6. Amma wanda suka yi wannan ta'adin ƙara ma kasuwa ake ba su kowace rana. To ka gani milkin da ya haddasa cin hanci, da ya kawo bambanci cikin 'yan ƙasar Nijar, kuma ya kasa kare mu, ya kasa ba mu tsaro, bai iya ba mu makaranta ko ruwan sha ko magani. To ina ji wannan milki milki ne mai muni. Yannan in ana so a tabbatar ma, in wani ma bai yarda ba da 'yan Nijar sun talauce, ya ƙi yarda tun da shi yana cikin wani halin da bai bari ya sani. In wani bai yarda ba babu makaranta ko babu gidan likita, ai akwai lissahi ƙididdiga da ake kowace shekara wadda 'yan adawa ba su cikinta, ba su ma san da ake yin ta ba. Ita wannan ƙididdiga ta ce Nijar ce baya ga kowace ƙasa da ka sani a cikin duniya, shekara na bin shekara har kusan shekara 10.
Binciken PNUD kenan?
Na PNUD, na IDH kenan. Kowane fanni ka diba, ko ma ka hudda zancen siyasa, ka hudda ma kai ba ɗan Nijar ba ne, ka lissafa ƙididdigar da ake, Nijar ƙasa ce wadda tana cikin hali mai wuya. Kuma idan mai jagoranci bai tabbatar da mutane suna cikin wahala ba, to mugun jagora ne. Mu kuma yau ba mu taɓa ji ba gwamnatin mu ya ce lalle 'yan Nijar suna shan wahala. Duka talaucin nan da ke ga 'yan Nijar bai san da shi ba. Wahalar da mutanen ƙauye suke bai san da ita ba. Ai kana gani shekaran jiya shugaban ƙasa Buhari ya ce shi da kanshi ya lura mutanen ƙasar shi suna cikin wahala. To in jagora da kanshi ya gane akwai wahala, to tana yiwuwa ana bisa kan hanyar girma, hanyar gyara. To wannan su komi gare su daidai ne, komi gare su Nijar tana cikin haske kamar wanda ba a taɓa yi ba. Mu muna cikin lokacin da wata rana mun taɓa yarda ma muna dibin kawai suna abin kirki, har muna gai muna cewa kamar sun yi gina kaza, sun yi kaza, amma daga baya ai kowa gane ba gaskiya ba ne.
Wannan kamar na akwai wasu da ke kwatanta cewar ba daidai ba ne ba kai ka ringa sukan wannan gwamnati, saboda an yi wani lokaci ko kuma ayyuka da dama a tafiyar nan a tsawon lokaci, lokaci mai tsawo an yi ta tare da kai. Saboda haka suke ganin bai cancanta ba a ce kai da kanka ne ke sukan lamirin yadda gwamnatin ke tafiyar da ayyuka.
To kasa mai nauyin jagorancin ƙasa shine wanda yake jagorancin ƙasa, wanda yake cikin tahiya aikin shi yake bakin ƙoƙarin shi. Ni aiki na wanda na yi tare da su, duk 'yan Nijar su diba su ma kansu shari'a. Inda aka sa ni aiki sai da na yi bakin ƙoƙari na, ban yi cin zalun, ban sa hannu cikin wani harkar kuɗi ko harkar marshe ba. Aiki na na yi daidai bakin ƙoƙari na don ƙasata. Amma wanda yake da nauyin abu in ya gyaru ko bai gyaru ba, ai wanda muka zaɓa ne kuma wanda yake jagoranci. Mu mun kama ne cikin tahiya, mun yi bakin ƙoƙarinmu. Kuma mu ne mu kaɗai a nan Nijar da muka gane ba gaskiya, muna cikin gwamnatin muka je muka yi jawabi. Ni na diba cikin tarihin Nijar, mu ba mu jima muna siyasa ba, amma babu jam'iyyar da ta yi adalci ta ma 'yan Nijar ladabi kamar jam'iyyar mu. Saboda ai muna cikin gwamnati ne, mun yi shekara guda tare da su, muka ta yi Doso. Duka kun je 'yan jarida. Na ɗauki jawabi na ce wannan ƙasa ba za a tabbata ba a yi ci gaba saboda an bar cin hanci yana kamari. A lokacin da ma ban yi tsammanin ba sun saci kuɗi, sun kwashi kuɗi kamar wannan. Amma muna gari dare da rana cin hanci ya zama aikin da suke ko da yaushe. Ina cikin wannan gwamnati na ce an diba babu makaranta, babu kiwon lahiya, babu kulawa da matasa. Na ce Nijar tana cikin halin da ba zai kyautata mana wani zato ba in dai ba mu sake shi ba. Ina cikin gwamnati. Yanna an dawo an yi kwanaki kaɗan kuma muka zo muka yi jawabi. Muka rubuta ma Premier Minister wasiƙa, ni na rubuta ta nasa hannu. Na ce na lura da wannan gwamnati ya ɗauki matakin yin wata dokar zaɓe don ya kame ikon nan ko ta wani hali ya riƙe shi. Kuma na ce wannan alamun koma baya ne ga demokrasiya, kuma alamun kawo fitina ne a cikin ƙasarmu. Tun da zaɓe in dai babu shiri to babu kwanciyar hankali. Ina cikin gwamnati, ina ministan hulɗa na ƙasashen waje. Babu wanda ya yi shi. Kenan mu kaɗai ne lokacin da muna tahiya da muka gane babu gaskiya muka je muka yi wannan jawabi, sai da muka mishi wasiƙa guda biyu. Yannan da abin ya kiya muka kiro 'yan jarida so biyu muna declaration. Lokacin da aka kama 'yan horar hula muka ce wannan gwamnatin makirci ne. Yannan muka ce kuma Wannan dokar da ake so a yi tana cikin tsarin da suke so don su mallake ƙasar Nijar ko da 'yan Nijar ba sa so. Kenan ka gani, na ɗaya aikin da aka bamu da muna cikin gwamnati mun yi shi. Wanda zai ɗauka nauyin abu in yayi, to wanda aka zaɓa ne. Wanda zai ɗauka abu in yayi nasara, ai wanda aka zaɓa ne shi ya yi shi. Mu mun kama kuma aikin da muka yi mun yi gaskiya. Kuma lokacin da muna cikin gwamnati muka gane babu gaskiya, tun muna ciki muka yi Allah wadai, muka ce ba mu yarda ba. Mu kaɗai ne Nijar muke iya ba mutane mu ce mu mun yi abin da mutane ba su.
La'akari da duka waɗannan matsaloli da ka zayyano, shi yasa ka fice ka janye jiki daga gare su, ko kuwa dai akwai wani saɓanin ra'ayi haka a tsakaninku da su masu gudanar da al'amuran?
Shi ne ya sa muka bari. Ai ka san na bayyana lokacin da Prime Minister ya kira na cikin ofis ɗin shi, ya ce game da kalaman da muke yi sun yi kama da na 'yan adawa. Kai, wannan ba daidai ba ne cikin tahiya. Na ce to zan rage maka aiki. Na ɗauki takarda bisa biron shi. Na rubuta na ce ni na yi murabus kuma na jaye jam'iyyarmu daga cikin wannan gungu da cikin milki. Ya ce a'a, kenan abin an shirya. Na ce ƙwarai kuwa, a shirye muke dama. Haka muka yi, na aje mishi takarda na huto, kuma da na huto na ce ga saƙon da ya bani kuma ga amsar da na bashi. Saboda dole ne mu fice daga tahiyar da ba a son gyara. Inda ana niyyar gyara, ai ka gani ba a ɓoye ba ne muka yi. Sai da muka huto muka yi jawabi a hilin gaban mutane, so uku muka yi jawabi. Sai da na rubuta takarda ina cikin gwamnatin shi, na rubuta ma Prime Minister takarda biyu. Na ce wanga abun kawai wannan tsarin kwata-kwata ba mu yarda da shi ba. Amma kom suna dibin yawancin jam'iyyoyin Nijar ko ƙungiyoyin farar hula sun yi ƙarfin su ko sun ba su tsoro. Kuma kom suna tsammanin 'yan Nijar duka kaf wani abin duniya suke nema ko shiga baƙar mota. Ba su yi tsammanin ba za mu riƙe mu ce ba mu yarda ba, kuma in lokaci ya yi mu ce gaba ɗaya jam'iyyar ta mun huda ta daga cikin tahiya. Nan ne suka ɓace, dibin suke 'yan Nijar gaba ɗaya duka yanzu an ba su tsoro ko kuma an saye su ko kuma suna kwaɗai wanda zai hana kasu wani abu. Mu kuma tsammanin mu siyasa ba ta da unhwani idan ba za ka ga yin gaskiya ba, idan ba za ka cewa ba a yi hankali an ɗauki mugun hanya. Shi kuma wannan gwamnatin ya jima da ya ɗauki mugun hanya. Mu kuma tun da muka gane muka yi kira muka ce mutane su zo. Amma ai kana tuna a lokacin nan da muna magana sai a ce 'yan kishin ƙasa yara ne, gaugawa gare su. A'a, gauga ganewa ne, ba gaugawa neman iko ba ne. Allah ai shi yake ba da iko lokacin da ya ga dama ga wanda ya ga dama. Amma ya zama wajibi gare ka idan kana cikin siyasa ka gane ba gaskiya ba ne, kada wani ɗan adam ya baka tsoro, kada wani lokaci ma ya baka tsoro. Ka huto ka ga gaskiya, shine mutunci gare ka, shine kuma ka darata 'yan Nijar wanda da sunansu ne kake neman iko.
Bayan ficewar jam'iyyarka ta MPN Kishin Ƙasa daga ƙawancen da ke mulkin Nijar, akwai wasu da dama da aka samu a wurare da aka ɗan fuskanci rarrabuwar kawuna tare da wasu mataimakanka haka. Bayan duka waɗannan abubuwan sun faru, a yau cikin wane yanayi za a iya cewa jam'iyyar MPN Kishin Ƙasa take ciki a yau?
Wai lokacin da muka baro gwamnati, ban mu samu saɓa kanu ba tsakaninmu. Amma mun samu kawai mutum biyu wanda suka ce mana su suna cikin kishin ƙasa amma suna bayan gwamnati. Mu kuma sai muka fitar da su daga cikin jam'iyya. Mu ne muka fidda saboda muna ganin ita jam'iyya ita ke ba da umarnin ga hanyar da ta bi. To lokacin da muka ce mun je mun shiga adawa da gwamnatin Nijar, to muna ganin akwai wuya a ce mu muna cikin adawa kuma wani ya ce shi yana cikin adawa amma yana goya musu baya. Su ne muka fidda daga cikin jam'iyyarmu, su da suka yi wannan jawabi. Amma yanzu alhamdulillah ina ji zaɓe zai ba da shaidu. Ni dai ban taɓa jin ƙarfin siyasa ba kamar yanzu. Kuma ban taɓa ganin yadda jam'iyyarmu ta yi girma ba kamar yanzu. Saboda duk abin da muka yi lokacin da muka kama ma Isu Muhammad, in ka lura mu ne na ƙarshe ga kama mishi. Saboda mun sa demokarasiya a cikinmu. Sai da muka yi kwana 9 muna shawara. Lokacin da jam'iyya gaba ɗaya ta yarda, to haka nan muka bi. To haka ne lokacin da muka fito daga wannan gwamnati, mun jima mun lokacin da muke wasiƙan nan muna cewa a jawo hankalinsu. Muna wannan lissafin a cikin jam'iyyar, muna cewa idan ba mu samu nasara ba ko aka saurare mu za mu fita. Shi yasa ai mutane sun yi dibin lokacin nan har wasu ma'aikatan mu ma idan mun baro milki za su tsaya. An samu 'yan kalilan, amma mayya mayyan shika-shikan jam'iyyar babu wanda ya tsaya. Saboda kowa na da labari kuma kowa ya san hanyar da muka bi don mu je mu samu nasara bisa kan wannan doka. Lokacin nan ba mu samu ba. Babu wani abu da ya yi gaskiya duniya, ka gane ko? Kuma babu wani abu da ya kai gaskiya. Shi yasa mu abin da muka gayi cikin lokacin da muke gwamnati kuma har lokacin da muka fito, ba ma wannan gwamnatin sheri. Amma abin da suka yi shi kaɗai yana da muni da in ka gayi mutane za su san ka gayi gaskiya. Mu kuma shine muka riƙe, mu gayi gaskiya.
Kuma ba da shawara abin da zai sa a gyara na ƙasar Nijar. Saboda yadda na gaya maka da farin, ina so 'yan Nijar su sake saurare, ba mu da ƙasa, ba mu da ƙasa, ba mu da ƙasa.
Ko kuma abubuwa sun taɓarɓare dai za a ce, ko ana cewa ba?
A'a, in sun taɓarɓare kamar in sun lalace ne. Amma idan lokacin da ana iya zuwa cikin ƙasa da sahe da marece a zo an shi lanho jangali cikin ƙasa, to babu ƙasa. Idan ana iya tsammanin mutum bai lahiya ya je gidan likita, in bai da kuɗin sayan gam ma ba a mishi magani, ko kuma ba a bashi ma, bai samun magani dala 20, to babu ƙasa.
Saboda gwamnati bata kai ta ajiye ba domin talaka.
Shine Shine ƙasa. Ƙasa kamar gamuwa ne ake, kowa ya ba da goyon bayan shi a samu wani abu da za a aje. In lokacin da matsala ta zo, to akwai wanda ke tanadi. Shine lokacin nan ne ake cewa akwai ƙasa. In lokacin da abin da kai ɗan adam kai kaɗai baka iya yi, sai akwai wanda zai maka. To yau Nijar baka iya. Tunda kana gani, na gaya maka halin da mutane suke cikin jihohi daban-daban, kuma na gaya maka halin da makarantar mu ta kai, halin da gidan lahiya ya kai. Za mu tabbata akwai lokacin da muke samu ko da yaushe mutum ya kasa, akwai mai kama mishi hannu yana ɗaga shi.
To za mu je harkar siyasa, harkar zaɓe. Halin da ake ciki dai yanzu ana iya cewa an yi nisa sosai wurin tsare-tsaren zaɓuka na 2020 da 2021. Akwai zaɓen ƙananan hukumomi a tsakiyar watan Disamba mai zuwa, haka kuma akwai na shugaban ƙasa zagaye na farko da na 'yan majalisa makonni 2 bayan haka. Shin a yau ya kuke kallon yadda tsare-tsaren nan ke gudana? Kun gamsu da ita wannan tsare-tsaren da yadda halin da ake ciki game da tsare-tsaren waɗannan zaɓuka?
Ina ji yau dai a Nijar akan gaskiya ba wanda ya gamsu da tsarin da ake yi. Kuma ɗazu na gaya maka na ce in za ka ma mutum shari'a alamu ne kake dibi. Da na ce ƙasa babu ta, na baka alamu. Da na ce wannan tsari bai da ba mu yarda da shi ba, kuma zan baka alamu. Nijar tun Conférence Nationale, in za a shirya zaɓe, duk jam'iyyar da ka sani wadda aka kafa tana cikin tsarin zaɓe, ta san abin da ake yi, ta san abin da ake aikatawa. Tun 93 ba a taɓa sake wannan tsarin ba sai wannan 2016 aka yi wannan sake. Kenan kaga na ɗaya an kawo babban sabon tsari wanda ba mu san da shi ba, kuma wanda ya aiho da yau cikin kwamitin nan na zaɓe duka-duka jam'iyya guda huɗu ne ke ciki in ban ɓace ba. Kuma kingin 'yan rakiya ne ma a kan gaskiya, wanda suke abin da suka ga dama jam'iyya guda ce. Tunda cikin mutum 12 ko 14, yawan takwas ko tara da 'yan jam'iyya guda ne sananni tantanci a cikin wannan tahiya. Ka gani kenan ana nan ga shirin zaɓe da yawancin 'yan jam'iyyar ƙasar Nijar ba san ba abin da ake, kuma ba su labarin abin da ake. Kaga an koma baya kenan. Saboda mu abin da yake kawo sulhu cikin zaɓe lokacin nan, idan an yi zaɓe wanda aka kada ya ce ya yarda, saboda yana da wakili ko yana da san abin da yake, ko yana da wanda ke gaya mishi abin da yake. Yanzu mutane ba su sani ba. Yadda aka zo aka yi dokar zaɓe, aka kawo ƙudurori wanda ba mu san da su ba, aka canza su kwata-kwata aka sake. Kuma na gaya maka tun muna cikin gwamnati ne lokacin da mu muka yi aiki bisa wannan kundi, muka aika ma gwamnati wasiƙa muka ce wannan ƙudurorin da kusa sabi ne kuma sun kawo koma baya cikin tahiya, amma ga shawarar da muke baku, wanga a gyara shi na wanga a gyara shi. Ka gani kundin zaɓe su kaɗai suka yi shi. Mu kuma al'adar mu Nijar cikin siyasa ta aihi ko da yaushe za a sake doka da jam'iyyoyin adawa da na gwamnati su suke zamna su yi kundin zaɓe. Yau inda ba a haka nan wannan jam'iyya mai mulki ai da ba za ta je zaɓe ba. Lokacin da suna adawa, lokacin shugaba Tanja, ai duka dokar da ake sakewa tare da su ake zuwa a zamna a yi shawara. Amma kaga su san ba sa son wannan, ba su yarda ma a ce a kiro wasu 'yan Nijar su ba da shawara. Kenan kaga kundin da aka yi na zaɓe babu shawara kowa, babu goyon bayan yawancin jam'iyya. Kwamitin na zaɓe shi da kanshi ba a ce mishi mai zaman kanshi, tunda a gaskiya bai da 'yancin kanshi. Kowa ya san jam'iyya mai mulki ita ke ba da umarni a wannan CENI, ita ke cewa ga abin da ya kamata a yi, kuma abin da take so ne ake yi a wannan CENI.
Duk da cewa idan aka dibi sunan hukumar ta zaɓe ana ganin a bayyane kamar tana kwatanta mai zaman kanta ce, CENI independent.
Yo ai sunan kawai mata kingi, kuma inda ma muna maka adalci mu hudda wannan independent, babu wannan zaman kai. Ina so in tuna maka lokacin da aka zaɓi president na CENI, ai ka san wanda mutane suka zaɓa suka ce mishi zama mataimaki ko? Kuma ku ne 'yan jarida kuka rubuto kuka gwado wakilin jam'iyya mai mulki ya ce su ba su yarda a sa wannan bawan Allah mataimakin president CENI saboda ya zaman zagin su, ya zaman cewa ba su da gaskiya. Su suka cewa kuma suka kiya.
Kuma haka ta tabbata, su ne suka sa wanda suka ga dama. Lokacin da aka zo wurin.